Domin samun sabbin update na mining da kuma crypto, yadda zaka samu daloli a online, ka je Telegram ka yi searching wannan channel mai suna Herwa Gana Academy domin samun kuɗaɗe da kuma morewar rayuwarka.
Haba mom, ai ina wanda yake ƙara ɗuwawu. Wallahi ina wanda yake ƙara ɗuwa.
Ni ma zan muku tarini, ya ce uban kuturu.
Kalaman Samha da Dr. Asiya na batsa ya yi leaking. Furucin uban kuturu da Abba Gida Gida ya yi ya tada ƙura a jihar Kano. To, labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine wani faifan live bidiyo da aka gudanar tsakanin Dr. Asiya da kuma Samha M Inuwa ya tayar da ƙura a halin yanzu, inda jama'a da dama suka yi alwade da wannan abun da waɗannan 'yan TikTok ko kuma mu ce 'yan Kannywood suka aikata. Lalle wannan abun da suka aikata shine inda aka ji suna wani maganganu kan inda Samha take bawa Dr. Asiya shawari akan cewa ta koma yin gym, wato gidan motsa jiki, domin ta rage ƙiba. Inda sai dai ita kuma Dr. Asiya take cewa ai ita ba ta so mazaunanta su rame, wanda suka dinga wasu maganganu dai wanda bai dace ba, wanda har ta kai ga wanda suka shiga live bidiyon nasu suna ta musu comment kan cewa bai dace da su suna irin wannan ɗiban albarka ba. To ma sauraro, ga nan fayafayen bidiyoyin, sai ku gane wa idon ku yadda abun ya auku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Haba mom, ai ina wanda yake ƙara ɗuwawu. Wallahi ina wanda yake ƙara ɗuwa.
Astagfirullah. Kin fi ƙarfi na wallahi. Ni fa kawai ka dai mace ba duwawu ba daraja. Subutar baki na.
Ni ma subutar baki ce amsar da na baki ai.
Astagfirullah. Kai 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 kai, oga yaya yana cikin live ɗin da na rantse da girma Allah. Ku ji tsoron Allah wallahi. To.
Ya tsoron ka za mu ji? In ba tsoron Allah ba, tsoron ka za mu ji. Wallahi yan comment section ɗin nan yan rainin wayo ne.
Na gan shi yanzu da na gan shi yanzu da na gan shi. Wallahi babu wani subutar baki, gaskiya na faɗa.
Mom dai ta ce mace ba duwawu ba mace bace, to wallahi mu dai alhamdulillah. Ai jama'a.
A ƙwarai ma kuwa, faɗa da ihu kowa ya ji wallahi. Ni dai gaskiya ba zan yi training ba.
Mom, gaskiya kuma tunki ya fulu fulu, wallahi ki training ki rage kiba.
Eh? Bacci nake ji. Bacci bai ishe ni ba. Ban ci abinci ba. Tunda na zo nake ta wahala ina ta aiki.
Sun tashe ki da sassafe ko? Amma na jikin ce sin biyu ne, ai ba za ki jima ba za ki koma gida.
Wallahi. Kai, mun yi batsan don uwarka, an yi batsan sai me?
Dan Allah mom, ki daina kula su, ni wallahi ba na kula yan comment section ba sosai nake wani kula su.
Sun banza mutanen da suke gaban su ba.
Kin san su yan rainin wayo ne wallahi.
Habiba sun
Gashi nan Oga ya haye sai yi miki magana ki a comment section, ki ɗauko shi mana. Ya turo request ya ki ɗauko shi. Ki ɗauko shi, Oga ya haya. Mom, ki ɗauko shi.
A dama me wani live ɗin nan ko zuwa kika kina cewa alhamdulillahi rabbil alamin, sai an gaya maka bakan magana.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine furucin da Abba Gida Gida ya na uban kuturu ya yi kaɗan ya tayar da ƙura a jihar Kano a halin yanzu. Ganin cewa zaɓen ƙananan hukumomi ya ƙarato, inda ake ta Allah Allah a samu a yi wannan zaɓe. To sai dai kuma kotuna guda biyu sun raba kan mutane, da kotun tarayya da kuma kotun jiha, inda kotun tarayya ta ce a ɗage zaɓen, kotun jiha kuma ta ce a yi, wanda hakan shine ya ƙara ba wa mutane shiga cikin rikici. To sai dai ana cikin haka kuma Abba Gida Gida ransa ya ɓaci sakamakon wasu 'yan jam'iyyar APC wanda ba sa son ci gaban jihar Kano, inda Abba Gida Gida ya kira su a matsayin waɗanda ba sa son ci gaba da kuma sauran wasu abubuwa da suke faruwa. Wanda wannan ne dalilin da ya saka Abba Gida Gida wannan furici, sannan kuma ya ja hankalin 'yan jihar Kano babu wanda ya isa ya zo ya tayar da hankali.
To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan da yadda abin ya kasance, sai ku gani wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Wanda ba sa son ci gaban al'ummar jihar Kano a yau su fito su nemi su hana mu zaɓe, ni ma zan muku tarini ya ce uban kuturu. Kuturu. A wannan lokaci babu mahaluki da zai shigo ya dinga cin mutuncin jihar Kano, mu ƙyale shi, kowane ne, babu shi. Kuma na so in gaya muku, duk wata ƙa'ida ta bin abubuwan dokoki na zaɓe, wannan gwamnati da wannan hukuma ta zaɓe na ƙananan hukumomi sun tabbatar da shi. Babu inda gwamnati ta kauce, babu inda hukumar zaɓe ta kauce. Saboda haka muna kan turba madaidaiciya, kuma in Allah ya yarda, Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala zai ci gaba da ba mu kariya, zai ci gaba da ba mu nasara, kuma za mu yi zaɓe cikin lumana, za mu yi zaɓe in Allah ya yarda, mu kuma fitar da waɗannan, mu zaɓe su, mu tabbatar cewa su ne suka ci wannan kuma za mu
To, jama'a, wannan shine Injiniya Abba Kabir Yusuf, kuma gwamnan jihar Kano. A wannan abin da Injiniya Abba Kabir Yusuf yayi ba baƙon al'amari ba ne a gurin ɗan Kwankwasiya. Wannan abin daidai yake da ya kamo sunan alƙalan da suka yanke hukunci ya kutuntuma musu ashar. Domin duk wanda ya san me ake nufi da uban kuturu yayi kaɗan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shi sa ba na ganin laifin ƙananu ƙananun 'yan yangu karnukan 'yan siyasa in sun zo sun zage mu. Domin tarbiyya ta siyasa kamar tarbiyyar gida ce. Irin tarbiyyar da ka samu a gidanka na siyasa, ita za ka zo ka ɗora. Idan muka yi duba zuwa wannan kalaman na jagoran ɗariƙar Kwankwasiya da zan saka yanzu, to ai ba abin mamaki.
Zaɓe, duk wani wanda ya ɗauko mai ɗamara ya kawo wannan gari ko wani guri a jihar Kano, ku ce da shi Tubani ya yi kuturun kuturun.
So mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, da ta kai ka jiyo irin waɗannan kalamai a bakin mai gidanka Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ko shakka babu. Saboda shi irin waɗannan kalaman dama su ne suka gaji siyasarsa. Siyasarsa ta kafu ne bisa ya zagi wancan, ici mutuncin wancan, haka tasa tsarin siyasar take. Shi yasa baya iya yin hira ta minti 3 bai zagi wani ba, saboda shi itasa haka shirar take. Saboda idan na tuna da wani bidiyo nasa, abin yana bani mamaki, shi ma bara an samu kushi kuji. Amma ina amfani da wannan dama in gaya wa Injiniya Abba Kabir Yusuf, duk ran da zaka irin wayannan kalamai na zagi ga alƙalai, saboda Injiniya Abba Kabir Yusuf ba kowa ka zaga a nan gurin ba, alƙalan da suka yanke wannan hukuncin su ka zaga, domin su ne suka ce sun rushe wancan shugabanci na kansa. Ba wai wasu ne daga ban suka yi ba, a'a, wannan zagin ya tafi ne kai tsaye kan wayannan alƙalan, domin su suka duba abin a tsari na doka, wacce dokar da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shi ya rattaba mata hannu a 2001. Saboda na ga daƙiƙai jahilai wasu daga cikin 'yan Kwankwasiya rafkanannu batattu, in ba tuba suka yi ba, ran lahira lahirarsu da kallo, sun rufe idansu sun yi fitu-fitu. To Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shi ya rattaba wa dokar hannu, kuma dokar ta yi aiki yau a kanku, hukunci ya biyo ta kanku, sai kuma ka zo kake tura saƙo na waɗanda suka hana wannan zaɓe. Uban kuturu ya kaɗan bare na makaho. Ka manta da kai ma fa beneficiaries ne kai na gwamnati, na ci na alƙali. Alƙalan nan su suka taimake ka, suka cece ka. Kowa ya san baka ci zaɓe ba a jihar Kano. Mun je kotu, mun gamsar da kotu da kyakkyawan hujjoji, ta ɗaya, ta biyu, ta uku, aka yi maka alfarma. Amma yau da abin da zaka saka musu su alƙalan ki, ko da yake dama duk abin shi ɗan adam dama haka yake, ka guji mai wanda ka kyautatawa. Haramtacciyar kujera ta fara zagin alƙalai, gashi nan. So shi yasa idan wannan ɗabi'ar, kada ka ƙara cewa a gurin Abubakar Rimi ka koya. Ni a matsayina na jikan Abubakar Rimi, ina mai bawa gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf umarnin ya fito i janye kalamansa da ya gaya akan kakana Abubakar Rimi.
Saboda ka je ka tambaye tarihi, ni kakana ne Rimi. Na jini, ba wai ɗorin ɗosano ba, kakana ne. To ina ba mai
To ma sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa kalaman Samha da Dr. Asiya da suka yi a live video ya tayar da ƙura a halin yanzu, inda mutane suka yi ta alawadai da abin da suka faɗa. Ganin cewa Samha M Ino da Dr. Asiya dukansu jarumai ne a Kannywood, wanda hakan kwata-kwata bai dace suka yi wannan abu ba. Ganin cewa sun fito bainan nasu a TikTok suna ta faɗan abin da ransu yake so. Kana kuma kun ji cewa furcin uban kuturu da Abba Gida Gida ya faɗa ya tayar da ƙura a halin yanzu, inda mutane da dama a kuma jihar Kano suka ce sun ji daɗin da abin da Abba yi, saboda ganin yadda wasu ba sa son ci gaba jihar kansu kawai suka sani, musamman 'yan jam'iyyar APC, wanda hakan ne kwata-kwata ya tayar masu da hankali. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, domin samu da zarar mun sa. Ku huta lafiya.